Labarun duniya.
'Yan bindiga sun halaka sojojin Kamaru guda biyar tare da raunata wasu da dama akan iyakar ƙasashen Najeriya da Kamaru. Ƙungiyar ta'addanci ta NSU ta aike wa ɗan majalisar wakilan Jamus barazana halaka shi. Za a sake buɗe filin jirgin saman birnin Damascus na ƙasar Siriya don ci gaba da jigila bayan daidaituwar lamura. 'Yan bindiga kan iyakar Najeriya da Kamaru sun halaka sojojin Kamaru guda biyar tare da raunata wasu da dama a ƙauyen Bakin Jawo da ke kudu maso yammacin Kamaru. Sannan suka ƙona gidan basarakin yankin a ƙoƙarin da suke na mamaye yankin. Wani ɗan majalisar dokokin Kamaru mai wakiltar mazaɓar Akwaya kuma mai riƙe da sarautar gargajiya Aka Martin Tiyoga ya tabbatar kamfanin dillancin labarai Reuters a Asabar ɗin nan cewa lamarin ya faru ne ranar Juma'a lokacin da ɗaruruwan Fulani makiyaya suka fito daga jihar Taraba ta Najeriya suka kuma tsallaka iyaka suka kai wa sojojin har yayin da suke aiki. Ya ƙara da cewa harin makiyayan na ramuwar gayya ne bayan da sojojin Kamaru suka fatattake su tare da halaka wasunsu da dama ranar Alhamis ɗin da ta gabata. Kuma wannan ba shi ne karan farko da makiyayan ke farwa ƙauyen ba. Shugaban gwamnatin Jamus Olaf Scholz ya caccaki hamshakin attajirin nan mai kamfanin X Elon Musk da ya ayyana kalamansa a matsayin mara kan gado da tabbas, bayan da ya fito fili karara ya nuna goyon bayansa ga jami'ar AfD mai tsananin kyamar baki. Mr. Scholz ya ce baya neman duk wata alfarma daga Musk da ke zama mafi arziki a duniya. Kuma shi ba maƙiyin demokradiyya ba ne kamar yadda Elon Musk ya bayyana shi a baya. Har ya ce kamun ludayinsa na mulkin ya nuna cewa bai cancanci jagorantar Jamus ba. Shugaban na Jamus ya ce ya zaɓi kame bakinsa ne don ba da damar gudanar da babban zaɓen ƙasar na watan Fabrairu mai kamawa cikin kwanciyar hankali da lumana. Kuma goyon bayan da Musk ya baiwa AfD ba zai ƙare ta da komai ba face ƙara haddasa mata matsala. Wata ƙungiyar ta'addanci ta NSU a nan Jamus mai alaƙa da Nazi ta aike wa ɗan majalisar dokokin Jamus na jam'iyyar SPD Helga Friedrich Lint wasiƙa da ke barazana ga rayuwarsa, inda saƙon cikin wasiƙar ke zarginsa da nuna wa Jamusawa ƙiyayya. A da haka ƙungiyar ke cewa rayuwarsa tana cikin garari. Mr. Lin da kansa ya wallafa ƙunshin wasiƙar a shafinsa na X ranar Juma'a, wadda ke kunshe da wata farar hoda, amma daga bisani ƙwararru sun binciko cewa hodar babu guba a cikinta. An kafa wannan ƙungiya ta ta'addanci mai tsananin kishin Jamusawa da kyamar baƙi ta National Socialist Underground wato NSU a shekarar 2001, inda aka bankaɗo ta a shekarar 2011 bayan kisan da ta rinƙa yi wa jama'a musamman 'yan ƙasashen waje tare da aikata laifukan fashi da makami da ma yunƙurin tayar da bam a wasu sassan Jamus. Labaran duniyan na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Hukumomi a ƙasar Siriya sun sanar da cewa ranar Talata mai zuwa 7 ga wannan wata na Janairu za a buɗe filin jirgin saman birnin Damascus don fara jigilar fasinjoji na cikin gida da ƙetare sakamakon daidaito al'amura bayan hamɓarar da gwamnatin shugaba Bashar Assad a cikin watan Disambar shekarar da muka yi ban kwana da ita ta 2024. Shugaban hukumar kula da sufurin jiragen sama ta ƙasar Ashad Al-Salibi shi ne tabbatar da hakan a Asabar ɗin nan, kamar yadda kafar yaɗa labaran Siriya mai suna Sana'a ta rawaito. A ranar 8 ga watan Disamban bara ne 'yan tawayen HTS suka tabbatar da kawar da Bashar Assad daga kan kujerar mulkin Siriya bayan shafe tsawon shekaru 13 ana yaƙin basasa da ya sanadiyar mutuwar mutane sama da 600,000. Tuni dai jami'an diflomasiya daga ƙasashe daban-daban suka fara kai ziyarar ƙasar don ganawa da sabbin mahukunta. Kuma kamfanin sufurin jiragen ƙasar Qatar ya sanar da cewa zai koma jigilar fasinjoji a Damascus bayan ƙauracewa ƙasar tsawon shekaru 13. To ƙarshen labaran kenan, kada dai kuma ta za ku iya bibiyar mu ta shafinmu na intanet dw.com/hausa da manhajar TuneIn da kuma shafukanmu na Facebook da YouTube da Instagram har ma da wasu tashoshin FM abokan hulɗarmu a nahiyar Afirka a cikin ƙasashen Najeriya, Nijar, Ghana da kuma Senegal. Yanzu kuma sai fagen shirye-shiryen, ai saurare lafiya.
DW ciniki da masana'antu.
Wasan ƙwallon ƙafa da ke zama wasa mafi farin jini a duniya a yau, wasa ne da shekaru da dama da ya zamo tamkar wata babbar kasuwar hada-hadar kuɗi, inda ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa da kuma 'yan wasan su kansu suka zamo tamkar kamfanoni da masana'antu waɗanda ake saye ko sayarwa a ƙarƙashin wani tsarin cinikin 'yan wasa da aka fi sani da suna Mercato. Shirin ciniki da masana'antu na wannan karo zai duba kasuwar cinikin 'yan wasan ƙwallon ƙafa ta a duniya, inda za mu duba lokutan da kasuwar ke ci, tsarin da take tafiya da kuma farashin kuɗin 'yan wasa da dai sauransu. Masu sauraro, Gazali Abdu Tasawa ne ke muku sallama, sai a biyo mu domin jin ƙarin bayani a cikin cikakken shirin.
Sana'a ciniki ne nake so na waƙe don suke da riba cikin zamanina.
Toma Dalla. Kasuwar cinikin 'yan wasa da aka fi sani da suna Mercato, da ke nufin kasuwa a cikin harshen Italiyanci. Kasuwa ce da ke ci sau biyu a kowace shekara, inda take iya ɗaukar makonni 12 a lokacin zafi da kuma ta lokacin sanyi da ba ta wuce makonni 4. A wannan lokaci ne ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa ke saye ko kuma sayar da 'yan wasa. Tsarin da ƙasar Ingila ce ta fito da shi tun a shekara ta 1990, da amma hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya FIFA ta tilasta amfani da shi da kakar wasannin shekara ta 2002 zuwa 2003. Kuma Alaisani Otis, wani masani kan harkokin ƙwallon ƙafa a Nijar, ya yi mana ƙarin bayani kan yadda wannan kasuwar ciniki 'yan wasa ta Mercato ke gudana.
Kasuwar 'yan wasa abu ne mai sassarƙiya. Dalili, a kowane ɓangare ba tare ake fara ba wasanni na shekara, kamar na Europe da na Azi da na sauran abin nan duka ba ɗaya ba ne ba. Kowanne a lokacin shi, amma dai shi na Europe a January ake fara. Amma dai akwai wata ka'ida guda wadda in ɗan wasa iya so ya sauya kamar team, yana da sukunin kamar tun wata 6 ya gwada ma wancan timkin mai son shi, suna iya yarjejeniya tsakaninsu, ba wadda za a fito hili ba, amma dai su ajiye magana, yancin shi ne wannan, kuma yancin timkin ne. To babban problem kin da yake da kwai dai, saboda waɗansu timkin suke sa ma 'yan wasan kuɗi da yawa yanda ba za a iya sayan su ba har su kai gurin da sun kare kwantaragin su tsakaninsu da su, kuma su tafi ba akan wani yarjejeniya da kulaukin wancan nasu ba. In suka kare tsakaninsu suka shirya, to shine ake cewa transfer libre.
Miliyoyin kuɗaɗe ne dai ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa ke zubawa a kowace shekara domin sayan sabbin 'yan wasa, inda ƙungiyoyin gasar Premier League ta Ingila da kuma na La Liga ƙasar Spain suka yi fice a wannan fanni, a cewar Malam Rufai Danduwa, wani ɗan jarida mai sharhi kan wasanni a jamhuriyar Nijar.
Yanzu kaga kamar ka ɗauki ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea a Ingila, daga shekara 2015 zuwa wagga shekarar da muke ciki, ita ce ƙungiyar da ta yi kowace ƙungiya kashe kuɗi a cikin ƙungiyoyi a duniya. Bayan ta kuma da kuma ƙungiyar Manchester City, ita Manchester United tana biya mata. Me wannan bai sa bai zamanto su ne ƙungiyoyi da suka yi kuɗi a duniya. Yanzu kamar ka ɗauki ƙungiya ta Real de Madrid wadda take ƙasa Spain, to ita ce ƙungiyar da ta yi kowace ƙungiya kuɗi a duniya. Kuma in ka ɗauka ma, ita ce ƙungiyar Real Madrid wadda yau kamar za a saida ta yi kowace ƙungiya tsada a duniya. Kenan ta yi kowace ƙungiya kuɗi kuma ta yi kowace ƙungiya tsada. Ta Manchester City tana biya mata, kuma sai Barcelona da ƙungiyar Paris Saint-Germain wadda take ƙasar Faransa.
Bangarori daban-daban ne dai ke da hannu a cikin cinikin ɗan wasa, inda kowanne ke samun nashi kaso a cikin cinikin, a cewar Malam Rufai Danduwa, ɗan jarida mai sharhi kan labarin wasanni a Nijar.
Yanzu kaga kamar in an sai da ɗan wasan ƙwallon ƙafa daga wani ƙungiya zuwa wani ƙungiya kamar miliyar 10, mutane sai kamar shi ne yake samun kuɗin. A'a, shi iya da wani kaso nashi a ciki, amma ƙungiyar da ta sai da shi inda yake suna samun kuɗi a ciki, suna samun wani kaso a ciki. Inda kwai mai wakilta shi, tana wa shi ne lauyan shi ko kuma wanda ake ce ma agent, iya samun wani abu a ciki. Kuma sai kaga har da kwai ƙungiyar inda ya ma fara wasan ƙwallon ƙafa inda aka tara shi, su ma suna da wani ɗan kuɗi da ake ba su. To wannan kuma ba kowane ƙasashe kake samu haka nan ba, ya danganta da ƙasashe wanda suka yi dokar su. To haka ne ake sai da Dan wasan ƙwallon ƙafa sai ga shi bai ma san ba kuɗin shi dai kawai sai ce a iya so ta yi waccan ƙungiyar ƙwallon wadda ta san can yake so ta yi. Yanzu shi abin da zai nema shine kuɗin da za a bashi a wata, nawa za a biya shi, kuma da kamar image ɗin shi, kamar in an gwado shi a nan waga talabijin yadda ake kallon shi a duniya, nawa zai samu. To shi wannan abin shi ne shi yake cewa ga abin da zai samu da shi da kamar lauyan shi.
Mu farka mu miƙe mu koma sana'a don ita ke da riba cikin zamani na.
Sai dai daura da matakin saye ko sayar da 'yan wasa, ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa na amfani da wannan lokaci na Mercato domin bayar da aro ko kuma ɗokun aron wani ɗan wasa daga wata ƙungiya a bisa waɗansu sharuɗa, kamar da yadda Malam Sani Illo, wani mai sharhi kan harkokin wasannin ƙwallon ƙafa, ya yi mana ƙarin bayani.
Shi ma ara-aran kishi-kishi ne. Kuna iya ƙara ɗan balan ku na ga wata ƙungiya a bikiyar hulɗa domin watakila a nan wurin nan naku bai da wuri, kuma in kun ara shi can don ya samu su riƙa sa shi yana ƙwallon ƙafa domin ya ƙara ƙwarewa, lokacin maido shi yayi a maido shi ya zo wurinku. Kuma ana iya aron ɗan balo domin daga aron nan da zummal in ta ci a saida shi a saida shi. Tana wani kulob ɗin in ya san zai ara ma dan ka bance ɗan balon na ka zama da shi ba za ya rabu kenan kar ka kashe mai ɗan balo. Kenan aron ɗan balo yana tare da sharɗa kala-kala. Kuma akwai aron da in ka ara ma kulob ɗin ɗan balon dan ka ƙara ƙarfi ne, wata shekarar na baka da ƙarfi kun ga ɗan balo kuna son ara sai ara muku shi. To wannan aron in an yi shi kenan dole sai kun riƙa zuba wa wannan kulob ɗin 'yan kuɗaɗe.
Ya za ka dai a daidai lokacin da kakar cinikin 'yan wasan ƙwallon ƙafa ta lokacin sanyi ke shirin budewa, hukumar kula da cinikin 'yan wasa ta duniya ta bayyana 'yan wasan da suka fi tsada a kasuwar cinikin 'yan wasan a yanzu. Malam Suleiman Muhammad ɗan jarida ne mai sharhi kan labarin wasanni.
Mahi tsada cikin duniya ga shine Jude Bellingham, ɗan Ingila ne wanda yake Real Madrid. Kamar yanzu a ce akwai tawaga tana son Jude Bellingham ta zo ta yi mata ƙwallo, to dole sai ta biya kamar miliyan 280 har da dugu huɗu ma. Na biyu shine Erling Haaland, ɗan Norway ne, Manchester City ya kai ma balo. To Haaland kamar yanzu kuɗin nashi sun tashi miliyan 255.3. Na uku shine Vinicius Junior, ɗan Brazil, wanda ya yi tsada duka shine Neymar, ɗan Brazil ne da ya hita FC Barcelona ya zo Paris Saint-Germain en 2017. Kuɗin da Paris Saint-Germain ta zuba miliyan 222 ta ba Barcelona. Na biyu shine Kylian Mbappe wanda yake Real Madrid yanzu, amma sa'an nan ya hita AS Monaco ya zo Paris Saint-Germain, kuɗin da an ka biya miliyan 180. Na uku shine Philippe Coutinho na Brazil ne, da shekarar da ya hita Liverpool ya zo Barcelona, ya saba kuɗi da Barcelona ta biya miliyan 135.
Sai dai kuma a shekarun baya-bayan nan gasar league ɗin ƙasar Saudiya na neman haifar da wani juyin juya hali a kasuwar cinikin 'yan wasa a duniya fiye da yadda take a Turai, inda alal misali ƙungiyar El Hilal ta ce fano Neymar daga PSG a kuɗi tsaba miliyan 400 na euro, wanda ya sa ya zama ɗan wasa mafi tsada a tarihin ƙwallon ƙafa a duniya ya zuwa yanzu. A yanda Ronaldo na ƙasar Portugal da ke bugawa ƙungiyar Al Nassr ke da albashi miliyan 285 da ke zama ɗan wasa mafi girman albashi duniyar ƙwallon ƙafa. To masu sauraro, da haka ne kuma shirin ciniki da masana'antu na wannan karo ya kammala. Naku Gasali Abdu Tasawa da na shirya na kuma gabatar ke cewa mu kasance lafiya.
Ina so al'umma mu koma sana'a don bunƙasa arziki a dukkan ƙasata.
DW Hada-hadar kasuwannin duniya.
Yanzu haka dai masana tattalin arziki a Najeriya da haɗakar ƙungiyar matsakaitan 'yan kasuwa sun bayyana yadda shigowar kakar sanyin bana ta buɗe kasuwar kayan ƙanshi a faɗin ƙasar. Lamarin da ya inganta harkar kasuwancin citta da kanumfari da cinnamon tare da sauran kayayyakin ƙanshi da ake haɗa kayan shayi. Abin kuma da har wayo ya samar wa ɗaruruwan matasa ayyukan yi, musamman ma dai a ɓangaren safara da fataucin kayan ƙanshi daga kasuwannin karkara zuwa birane don bunƙasa cinikayya.
A wannan lokacin aka ce maka sanyi ya zo, gaskiya lokacin kasuwar kayan kanshi take haɓaka sosai, ana samun amfani fiye da tunani.
Gaskiya kasuwar kayan kanshi alhamdulillah. Akwai wani kayan kanshi da ake ce masa kanamfari. Haka kawai in na dafa shayi kamar citta, kanamfari, masoro, cinnamon, ana daka su a samun a cikin wannan kayan, ina jin daɗin sa. Haka kawai zan rinka jin wani nishaɗi.
Shirin hada-hadar kasuwanni na wannan makon, wanda ni Ibrahim Yakubu daga nan Kaduna zai jagoranci gabatarwa, zai duba tasirin wannan kasuwancin a irin wannan lokacin. To madalla. Kamar da yadda masana tattalin arziki a Najeriya suka nunar, kadawar iskan sanyin hunturu a irin wannan lokacin wata dama ce ga ƙanana da matsakaitan 'yan kasuwar kayan ƙanshi a faɗin jihohin arewacin Najeriya wajen bunƙasar harkokin kasuwancinsu, a cewar Malam Bashir mai kayan ƙanshi da ke zaune a bakin Dogo, Kaduna.
Saboda kayan sun yi tashi sosai, komai ya yi tsada, amma shi ya zama mana mahaɗi ne wanda za ka yi amfani da shi ka ya abubuwa da shi. Shi kanshi shayin kanshi ya danganta iri-iri ne, iya ƙarfinka iya abin da za a haɗa maka. Idan kana so za a yi ɗan sa maka ɗan busasshen citta, kanumfari da kimba da ɗan masoro, ya danganta da yanayin ƙarfinka sai a amfani da shi. Wani kuma zai zo wanda yake da hali zai sai irin cinnamon, star anise, a gani su cardamom, zai dan harhaɗa da yawa a ciki. Wani ma in zai tambaye ka akwai niƙaƙƙe ne, zaka haɗa abubuwa kamar kala 15 ko fiye da haka ma a ciki, zaka nika shi sai ka sa shi a cikin roba kana sai da shi.
Wani bincike ya nuni da yadda matasa da dama suka rungumi wannan harkar kasuwanci, lamarin kuma da ya sanya suke safaran kayan kanshin daga wurare daban-daban a faɗin ƙasar domin saidawa. To sai dai babban ƙalubalen da suke fama da shi sun haɗa da ƙarancin shigowar gwamnati da sauran kamfanoni wajen inganta wannan sana'ar tasu. Shi kuwa Malam Sani Musa, shugaban ƙungiyar matasan Arewa masu safara da fatocin kayan kanshi, cewa ne yayi.
Eh, yanzu gaskiya da sanyin nan ana siyan shi sosai. Ana siyan kayan ƙanshin nan saboda yana magunguna musamman sanyi. Eh, gaskiya an fi siyan.